Kwananki ya ƙare daga
Ga ta nan ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Molo. Mutanen ƙauyen Molo gaba ɗayansu baƙaƙe ne, ba su taɓa ganin fari ba a rayuwarsu. A ƙauyen Molo akwai wasu dattijawan ma'aurata, Mama Azumi da kuma Baba Isuhu. Mama Azumi da Baba Isuhu har girma ya soma cin musu ba tare da sun samu haihuwa ba. Ana cikin haka wata rana sai Allah ya azurta Mama Azumi da samun juna biyu. Bayan ta haifi yarinyarta kyakkyawa, sai suka sa wa yarinyar suna Abida. Kaf a ƙauyen Molo ba a taɓa ganin farin yaro ko yarinya ba sai a kan Abida. Hakan ya sa 'yan matan ƙauyen Molo gaba ɗayansu suka tsani Abida, sannan suke nuna mata hassada da kuma tsana. Tun da Abida ta taso, babu wata ƙawa guda ɗaya wacce za ta ce tana yin ƙawance da ita, ita kaɗai take rayuwarta. Duk lokacin da Abida ta fita, akwai wasu 'yan mata guda biyu, Ladi da Talatu, sun ɗan girme wa Abida amma ba wani sosai ba. Duk sanda ta fita waje sai sun kama ta sun zane mata jikinta. Haka za ta dawo gida tana ta faman kuka. Sai Mama Azumi ta ce da ita, "Ki yi haƙuri Abida, haka rayuwa take. Ke ma da laifinki, na ce ki samu guri ki zauna ba sai kin fita ba, amma kin kafe wai ke sai kin yi wasa. Ana dole ne? Mutanen ƙauyen nan ba sa son ki, sai ki haƙura ki fita daga harkarsu, ki yi wasanki a gida. Hakan ya sa na mai da kaina kamar sa'arki, nake zama mu yi wasa da ke ko don in ɗebe miki kewa. Amma a banza, kin fi so dole sai kin fita inda za a ci zalinki a cuce ki. Don Allah Abida, kar ki ƙara fita." Sai Abida ta ce da Mama Azumi, "Insha Allah Mama, ba zan ƙara fita ba tunda ba kya so." Wata rana a yayin da Mama Azumi take girki, sai ta lura da ruwanta ya kusa ƙarewa, ga shi kaf gidan babu ruwa. Hakan ya sa ta ce da Abida, "Abida, maza ɗauko tulu ki je rafi ki ɗeban ruwa, kin ga na kusan kammala girkin nan, amma na ga ruwa ya ƙare mini." Sai Abida ta ce da ita, "To Mama, bari na yi maza." Sai Abida ta ɗauki tulu ta tafi rafi. Bayan ta ɗebo ruwan tana hanyar komawa gida, sai Ladi da Talatu suka ganta, sai suka tare ta, sai suke cewa da ita, "Ke da Allah can dakata, ko an gaya miki ba mu san cewar wannan farin naki ba kyau ya yi miki ba, sannan farin zabiya ne. Mahaifiyarki da ta haife ki a zabiya, sai ta samu baƙin gawayi ta ɗan shafa miki, shi ne kika samu kika ɗan da daidai biki farin zabiya ba. To mun san komai, sannan muna so mu tabbatar miki da cewa babu abin da farinki zai nuna mana, biki isa ki nuna mana kyau ba." Sai Abida ta yi shigewarta ba tare da ta tanka musu ba. Hakan ya sa suka koma suka jawo ta ta baya. Tulunta ya faɗi ya fashe, ita ma ta faɗi a ƙasa ta fara kuka. Bayan ta koma gida da fasasshen tulu, sai mahaifiyarta ta ɗauko roba ta ce, "To mu je mu ɗebo ruwan tare." A haka suka je suka ɗebo ruwan tare suka komo gida ba tare da Ladi da Talatu sun ƙara tanka mata ba, saboda suna shakkar Baba Azumi. A kowace rana sai Abida ta zauna tana ta kuka tana yin mamaki, shin dama kyau haka yake janyo wa ɗan adam tsana da kuma tsangwama? Abida sai ta shari makonni a gidansu ba tare da ta fita ba. Wani aiken ma idan Baba Azumi tana so a yi mata, Baba Isuhu ne yake karɓa ya je ya yi, sai ya ce a bar Abida a gida saboda baya son a ci zalinta. Kullum Abida a takure take a ƙauyen Molo. Ladi da Talatu sun kasance iyayensu kullum suna zuga su a kan Abida, suna cewa da su, "Kun ga wannan yarinyar Abida? Wallahi ku yi hankali da ita. Ba dai kuna ganin ta kyakkyawa ba? To wallahi idan ba ku yi wasa ba, ita za ta yi nasarar sace zuciyar Yarima. Saboda haka shi ya sa na tsani yarinyar, kar ku soma raga mata, kar ku soma saka mata fuska ta samu nishaɗi a ƙauyen Molo." Sai suka ce da ita, "Insha Allahu Mama, ai ba sai kin faɗa mana ba, ba za mu taɓa barin wannan yarinyar Abida ta samu nishaɗi ba, sai mun tabbatar da cewar kullum cikin ƙunci take da ɓacin rai." Sai mahaifiyar tasu ta ce, "Yauwa 'yan albarka, Shi yasa ƙawancenku ya zo ɗaya, dukkaninku halinku ɗaya, sannan kuna da zuciya ɗaya. Haba, ni dai na san ba mu haifo ragwaye ba. Wata rana Abida Baba Azumi ta aike ta ta siyo mata gishiri. A hanyarta ta zuwa siyo gishirin, sai Ladi da Talatu suka jefe ta da dutse. Hakan ya sa goshinta ya fashe yana ta zubar jini. Tana kuka ta je gidan su Talatu ta kai ƙarar Talatu, sai babar Talatu ta ce da ita, "To ai sai ki je ki rama, ke kam an yi raguwar banza so kuwa. Ke yanzu sa'annin naki su ji miki ciwo baki san ki sa hannunki ki rama ba sai ki zo ki wani kamun ƙara, shige ki tafi ki bani guri sha sha sha." Haka nan Abida ta fita tana ta faman kuka, haka ta je gida. Mahaifiyarta ta tunzura sosai, hakan ya sa ta ɗauki mayafinta ta fita, ta je ta gaggaurawa Talatu da Ladi mari, sannan ta ja musu iyaka da ‘yarta, take cewa da su, "Kar ku ƙara shiga harkar ‘yata, kar ku ƙara cewa za ku dukan min yarinya idan ta fito, ita ba baiwar ku ba ce, kamar yadda kuke haifaffen ƙauyen Molo, ita ma haka aka haife ta, kar ku ƙara tsangwamin min yarinya, idan iyayenku ba za su ɗauki mataki a kanku ba, to ni zan ɗauka." Suna ganin mutuncin Mama Azumi, hakan ya sa suka ƙyale ta ba su tanka mata ba, sai dai sun ƙudurce a ransu ba za su taɓa raga wa yarinyar ta Abida ba. Ana cikin haka ne sai wata rana aka yi shela a ƙauyen cewar duk wata mace wacce ba ta yi aure ba, sannan wacce take ji da kanta, ta ci kwalliya ranar Juma'a mai zuwa, su taru a gidan sarki domin Yarima zai zaɓi matar da zai aura. Ladi da Talatu suka cika da farin ciki, haka ma Abida, duk da ba fitowa take yi ba, a ranar ta maƙale a ƙofar gida tana ganin yadda ƙawayenta suke yin wasa. Mai shelar ya zo ya yi shela. Ita ma Abida ta cika da farin ciki tana murna. Bayan ta shiga gida sai ta sanarwa da mahaifiyarta jibi-jibin nan Juma'a mai zuwa za a yi taro a gidan sarki, Yarima zai zaɓi matar da zai aura. Sai mahaifiyarta ta cika da farin ciki, sai ta ce da ita, "Yauwa ɗiyar kirki, maza ki je cikin kayana, akwai wata jan riga da na ajiye miki tun ta aure na ce, dama na ajiye ta ne domin tarihi da kuma rana irin ta yau." Sai Abida cikin farin ciki da murna ta je ta ɗauko rigar, sai take cewa, "Ai kuwa mama rigar nan ta yi kyau, na tabbatar da cewa in Allah ya yarda zan yi kyau sosai kuma zan ci gasar nan." Ladi da Talatu kuwa kuɗi suka karɓa gurin iyayensu, suka je kasuwa, suka siyo haɗaɗɗen yaduka masu kyau suka bayar aka ɗinka musu. Duk da ranar taro ana gobe za a yi taro, sai suka shirya suka siyo kayan daɗi, ‘ya'yan itatuwa, alawowi da kuma awara, suka tafi gidan su Abida. Bayan sun gaishe da Baba Azumi, sai suka ce da ita, "Dama mun zo gurin Abida ne, mun zo mu ba ta haƙuri akan tsangwamar da muka yi mata, mun gane laifinmu." Sai Baba Azumi ta tashi ta kira musu Abida, duk da a ranta ba ta yarda da su ba. Bayan Abida ta zo, sai suka ba ta haƙuri, suka ce da ita ba za su ƙara tsangwamar ta ba, sannan don Allah ta yafe musu duk abin da suka yi mata a baya. Sai Abida ta ce da su, "Wallahi kar ku damu, na yafe muku, dama ni sam ban riƙe ku a raina ba. Bari in ɗauko muku rigar da zan saka in je gurin taro." Sai suka ce da ita, "Yauwa, ɗauko mana, dama muna so ranar taron ne mu haɗu mu tafi gaba ɗaya, kin ga duk ya fi kin ga sai ya fi daɗi, ya fi a ce kin tafi ke ke kaɗai." Sai Abida ta yi farin ciki ta gode wa Allah da yanzu ta samu ƙawaye. Cikin farin ciki ta ɗauko musu rigar ta nuna musu, sai suka ce da ita, "Kai, masha Allahu, gaskiya na san idan ba mu yi wasa ba, ke ce za ki cinye gasan nan." Suna yin murmushi. Sai Abida ta yi murmushi sai ta ce da su, "Na gode." Bayan ranar taro ta yi, sai mahaifiyarta Baba Azumi ta ce da ita, "Abida, wa'annan yaran da suka ce za ku je gurin taro tare, kar ki yarda ki bi su. Ke yarinya ce ba za ki fahimci komai ba, ni ban yarda da yaran ba. Saboda haka an gayyace ni a gidan sarki in je in yi aikin abinci. Zan tafi da wuri. Idan kin shirya ki tahowar ki ke kaɗai, kar ki taho da wa'annan yaran." Sai Abida ta ce da ita, "To shikenan mama, in Allah ya yarda ba zan bi su ba." Bayan da ƙawayen nata suka zo tana ta Allah Allah ta gama yi wa mahaifiyarta aiki ta tafi, don ba ta so su zo su tadda ta. Bayan ta gama ta fito, sai suka ci karo da ita a ƙofar gida. Hakan yasa suka ce da ita, "Yauwa Abida, to taho mu tafi." Sai ta ce da su, Mamana ta ce ba ta so in tsaya a ko'ina ko in tafi da wasu, ni kaɗai take so na tafi, don Allah ku yi haƙuri mu haɗu a can. Sai suka ce da ita, "Haba Abida, ke kamar ba mutuniyar yanzu ba, kar ki manta fa zamanin iyayenmu daban, zamaninmu daban. Kar ki yi la'akari da maganar da ta gaya miki, kawai ki zo mu tafi, ba komai ba ne ba." Sai Abida ta ce da su, "To shi kenan, mu tafi." A ƙauyen Molo akwai wani ƙaton rami wanda ba a bi ta gurin domin an ciccike shi, amma sai ya ƙara fito da ƙatoton rami. Hakan ya sa suka bi ta wannan hanyar. Bayan sun kusa isowa dab da ramin, sai suka ce da Abida, "Yawwa Abida, to gaskiya wannan kyan da kika yi bai kamata ki tafi ido a buɗe ba. Za mu yi wasan rufe ido, kuma ke ce za ki rufe idonki, ki tafi da baya har mu ƙarasa gidan sarki, mu kuma za mu rinƙa gane miki hanya." Sai Abida ta ce da su, "To shi kenan ƙawayena." Tana farin ciki ta manta da cewar akwai rami a hanyar. Bayan suna ta tafiya ne sai Abida ta faɗa wannan ramin. Aiko suka cika da farin ciki, sai suka tsaya suna hango ta, tana cewa da su, "Don Allah Talatu, ki taimaka min. Ladi, ku fito da ni don girman Allah, zan rasa rayuwata." Sai suka ce da ita, "Ai da nan gurin kika dace, baƙar makira. Ai wallahi a nan za ki ƙare, biki isa ki je ɗan sarki ya ganki ba, ko da bai zaɓe mu ba, to wallahi ba za mu taɓa bari ya zaɓe ki ba, sakaryar banza, sakaryar wofi." Sai suka yi shigewarsu suka yi tafiyarsu, tana ta kiransu suka yi mata banza. A lokacin da suka je suna ta rawa ko ɗan sarki zai zaɓe su, amma sai ɗan sarki ya ce da mahaifinsa, "Baba, ni fa a dakatar da wannan taron, don kaf na ga matan garin nan babu wacce ta yi mini." Sai mahaifin nasa ya ce da shi, "Ka dai yi haƙuri, baka san waɗanda za su ƙara zuwa ba." A lokacin har yamma ta yi sosai har an kusa tashi, sai Baba Azumi ta lura da ‘yarta fa bata zo ba. Hakan ya sa hankalinta ya tashi. Sai ta je ta kirawo mijinta domin su duba gida ko za su tadda Abidan. Suka tafi har gida ba su ga Abida ba. Hakan ya sa suka zo suka tsuguna a gaban sarki suna ta faman kuka. Sai suka ce da sarki ba su ga yarinyarsu Abida ba. Sai sarki ya ce da su, "Ku kwantar da hankalinku, babu inda Abida za ta je. Insha Allahu zan sa a nemo ta." Sai sarki ya sa hadimansa suka shiga cikin daji lungu da soko na ƙauyen Molo ko za su ga Abida. Amma ina, haka nan suka dawo hannunsu babu Abida. Iyayen Abida suka ƙara rushewa da kuka. Hakanan sarki ya yi ta ba su haƙuri. Suka koma gida suka yi ta addu'a suna sallah akan Allah ya dawo musu da masoyiyar ɗiyarsu. Wata rana wani mafarauci da ake kira da Tanko, a lokacin da yake farauta sai ya ji wata murya ƙasa-ƙasa a cikin rami tana cewa, "A taimaka min, zan rasa rayuwata, don Allah a taimake ni." Sai ya ƙarasa gurin ramin a hankali, yana dubawa sai ya ga Abida ce a cikin wannan ramin. Nan da nan ya fito da ita zai kai ta gidansu, sai kuma ya ce, "Ai kuma kamata ya in fara kai ta gaban sarki tukunna, ta da hayyacinta kafin na nemi inda iyayenta suke, tunda yanzu ba za ta iya min magana ba." Hakan ya sa ya kai ta gidan sarki. Daman gidan sarki ba ɓoyayyen guri ne a wajen shi ba, duk naman da za a ci a gidan sarki shi ne yake farauto shi. Bayan ya kai shi gidan sarki, sarki ya sa aka yi mata magani, ta farfaɗo ta faɗi sunan iyayenta. Aka kirawo su. Bayan sun zo sun ga Abida suka cika da farin ciki, sannan suka gode wa Allah. A lokacin da suke wannan murnar sai Yarima ɗan sarki ya fito. Kawai sai ya ci karo da Abida. Aiko sai ya ji ta kwanta masa, sannan sai ya ji a ranshi wannan ita ce ya kamata ya ƙara rayuwarsa da ita. Sai Yarima ya ce da sarki, "Baba, wannan ta yi mini, na amince zan auri wannan." A nan take kuwa aka ɗaura wa Abida aure da kuma Yarima ɗan sarki. Aka sha shagalin biki. Bayan Abida ta gaya wa sarki duk abin da ya faru da ita bayan bikinta da Yarima, sai sarki ya sa aka nemo mishi Talatu da Ladi. Bayan an gurfanar da su a gaban sarki, sai sarki yake tambayar su me yasa suka aikata wa Abida haka. Sai suka tsaya suna yi wa sarki musu, sai suke cewa, "Tabbas kuwa Abida ƙawarmu ce, amma mu ba mu san ta ba domin ba ma wani shiga harkarta. Mu ba mu san me ya faru da ita ba." Sai sarki ya ce da su, "Ba za ku gaya min gaskiya ba ko sai na sa hadimai sun fara muku bulala?"
Sai ɗaya daga cikinsu sai ta tsorata, sai Talatu ta fara cewa, "Don Allah ka yi haƙuri sarki, mun kasance muna baƙin ciki da kuma ƙyashi da kyan da Abida take da shi. Hakan ya sa muka tsara wannan abin domin mu cutar da ita." Sai ita ma Ladi ta ce, "Don Allah sarki ka yi haƙuri ka yafe mana, mun yi nadama, ba za mu ƙara aikata mata irin abu haka ba." Sai sarki ya sa aka yanke musu hukuncin zaman shekara 10 a gidan yari domin sun yi ƙoƙarin kisan kai ne. Wannan shi ne ƙarshen mugu. Darasi a labarin shi ne, zakaran da Allah ya nufa da cara, to ko mutum ya so ko ya ƙi, tabbas sai ya yi wannan carar. Sannan kuma hassada ga mai rabo taki ce. Hassadar mutum ba ta taɓa hana wani ya zama abin da Allah ya nufe sa da ya zama. Sannan hassada ba ta taɓa barin mutum ya yi nasara a rayuwa. Duk wanda yake yi wa hassada, a kan idon shi zai yi ta ci gaba yana kallo, kuma babu abin da ya isa ya yi, ga kuma tarin zunubi. Kada ku manta, ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku mana share na wannan bidiyon. Sannan kada ku manta ku riƙa danna mana alamar ƙararrawa, ta haka za a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora. Na gode.